Cikin wani sabon shirin na Ra'ayoyi Daga Titi. Shirin Ra'ayoyi Daga Titi shirin da ke kawo muku ra'ayoyin 'yan Najeriya daban-daban akan maudu'i. Inda a yau shirin namu zai yi magana ne dangane da taron da aka yi a shekaran jiya, aka yi wato ranar wato birane na duniya. Inda a yau za mu duba mu ga cewar mazauna birnin tarayya Abuja me suka fi mai da hankali a ranakun Asabar da Ladi. Ku biyo mu a cikin shirin domin ku ga yadda tattaunawa za ta kasance.
Kamar yadda kowa ya sani, zama irin na babban gari, musamman Abuja, daga Litinin har Juma'a a harkar ofis ko kasuwa ko wasu abubuwa a mutane suka fi. So ran Asabar da Ladi yawanci mutane sun fi mai da hankalinsu wurin sada zumunta, zuwa wajen makaniki, a zuwa wurare irin nan a shakata, fita da iyali da sauran abubuwa da ba za a rasa ba, wanda daga Litinin zuwa Juma'a ba za ka samu daman yin su ba, musamman masu aikin gwamnati da aikin kamfani da masu harkoki na kasuwa. Amma Asabar da Ladi kana da lokaci da za ka yi wa'annan abubuwan da ba za ka iya yi ba. A gaskiya to, mai yiwa ki yi dariya, amma na san ni dai ran Asabar da Ladi na fi jin daɗin na yi bacci son raina. In kai za ka yi bacci son ranka, sai kusan azahar nake tashi.
Kai baka bin su ziyaran kenan?
A'a, to ai ziyara ana da yamma, ana yi da daddare. So ba wani abu, wannan bai hana ziyara.
Kawai ana huta gajiyan sati.
Eh, Huta gajiyan sati, sai ka kwanta ka yi bacci ligis, sai washe gari kusan azahar sai ka tashi ka yi sallah azahar, ka yi wanka, to sai ka shirya tsare-tsaren abin da na gaya miki da farkon nan. A yau mota za ka je service, za ka je ka ga mechanic, a ko ta yar uwarka a wani Gwarinpa, wani Kado, za ka je ka duba ta, a yara za ka kai su shopping da irin wa'annan abubuwan da ba za a rasa ba. So haka Asabar da Ladi take, well, a guna dai ni kuma na san yawanci jama'an gari bai wuce hakan ba, sai dan abin da ba za a rasa ba na ƙari, don kowa da tsarin rayuwarsa.
To, a matsayina na mazaunin cikin birnin Abuja, yawanci a ranakun Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a ranaku ne na ayyukan gwamnati da kuma neman kuɗi na business. Asabar da Lahadi, gaskiya fi sabilillahi, yawancin abun da nake yi, a dafa min abinci mai kyau a gida, in tara yara da mamansu mu zauna mu ci abinci, ko mu fita mu je wurare kamar Shoprite ko wani wuri inda za su ga abubuwa, su ga yadda gari yake, mu dawo sai bacci.
Ba ka iya irin maybe zuwa, maybe ba ka son lokaci kamar a ce ka yanzu ka ce zaka fita da iyali ga baki ɗaya. Kai ba ka son wani lokaci ka kai ka fita ma kanka kai kaɗai, ka je ka fita, maybe a ce ka je cinema ko ka je park ko ka je wani abu, ko lallai ka fi so ka je da iyali?
To, wani lokaci nakan fita ni ɗaya, amma fitan da zan yi ni ɗaya ba na jimawa. Saboda ko na fita ɗin gani nike yi, ya kamata su ma da suke zuwa makaranta, yara da suke zuwa makaranta weekdays su gama. To ni kuma time da zan samu kenan da su, a cikin fitan da za mu yi zan tambaye su mu'amalolinsu na makaranta, yaya suke fama da karatu, me suka yi achieving, da daɗi ko ba daɗi, kuna missing iyayenku in kun daɗe a makarantar nan sati ba za a gan ku ba sai sau ɗaya. To waɗannan za mu interacting da su, mu yi ta maganganu kuma mu zauna mu ci abinci tare. Saboda haka in mun dawo gida shi ma za mu zauna tare, amma yawanci hutawa ne, a ci abinci a huta. Ba zai hana a je ziyara ba, a ziyarci abokan arziki da iyaye da maƙota da sauransu. To su ne nake.
To, sunana Mu'azu Kasimu Idris. Well, harkokina na Asabar da Lahadi, inda manyan yayyinmu suka ce, kasan nasu zai dan bambanta da namu, da yake mu younger versions ɗinsu ne. So, Asabar da Lahadi, as you can see, abu da nake yi kenan, kallon ƙwallo idan akwai Premier League. Muna yawan kallon matches, kasan matches akan buga shi daga rana har dare. So ran da babu match, mukan fito mu haɗu hakan da muka saba haɗuwa, A yi wasanni, a shakata, a yi hira har bayan isha kafin da mu koma gida.
To, iyalai kuma yaushe suke samu?
No, suna samu sosai. Kaga time ɗin da nake kallon ƙwallo, duk na rinjaye su, tare muke kallo. A gida, of course, a gida. Eh, haka ne, na siniman ya fi daɗi, amma yanzu ka san zamanin waya. Yawanci akwai irin football groups ɗin nan da ko da ana kallo a gida zaka ga akwai group ɗin da ake communicating, a ce wane yayi kaza, wannan bai yi ƙwallo da kyau ba, kaza, duk muna yi a zaune. Eh. Ina buga ƙwallo so uku a sati a weekday. Na tashi office, muna da sports club a office. So na tashi, muna yi Tuesday, Wednesday, Thursday. So na tashi office wuraren 4, 5, sai mu je mu buga har Maghrib. Sannan sai mu yi gida. Muna yi sosai gaskiya, time to time. Ni har cikin weekday wani lokaci ko na dawo aiki ina fita da su. Sai kuma idan suna hutu nakan kwashe su mu yi tafiya. Ko da within Nigeria ne, mu je kamar su Lagos, irin kudu can dai inda ba su saba gani ba, mu je mu ga yanda ake rayuwa a can.
Eh. To gaskiya alhamdulillah da kai wannan tambaya. Ni ɗan kasuwa ne. Gaskiya a ranakun da ake ambata cewa ranakun hutu, Asabar da Lahadi, suna da muhimmanci wanda ya yi kai kawo a mu'amalarsa ya zauna ya ɗan huta, ya yi nazari, ya ga menene ya faru a harkokin da yake yi da mutanensa. Sannan a farko maganar da kai na cewa an yi bikin ranar birane ta duniya, yana da kyau a riƙa tsamo irin wannan abubuwan masu muhimmanci ana nuna wa mutane don suna da muhimmanci, don suna da muhimmanci. Wataƙila a wannan bikin da aka yi an iya gano cewa a duniya wani birni ne ya fi girma, wanne ne na biyu, wanne ne na uku. Duk haka za ka iya gane cewa birninka na nawa yake. In ka gano cewa birninka na ɗaya yake ko na biyu, za ka yi alfahari. Lallai wannan magana, wannan tambayar da kai mutane muhimmanci. Mafi yawanci irin wannan in ya faru a matsayin mu na 'yan kasuwa, wani lokaci yakan zama na ka yi tafiya tako ɗaya, biyu, uku ba ka tare da iyalinka. Saboda haka duk abin da ke gudana kuna maganganu ta waya ko na mai kama da haka, wanda ke ka san halin da suke ciki, kuma sun halin da suke ciki. Lallai wannan shine.
A akasari Asabar da Ladi, kamar yadda 'yan uwana suka faɗa, a gaskiya rana ce ta hutu, rana ne wadda ita ce lokacinka na kanka, wadda za ka huta da iyalanka, za ka huta a gidanka. In ka gaji kuma da hutun, sai ka ɗan fita ka ɗan zaga, ko da iyali ko kai kaɗai, ka je ka samu gun abokanka ku ɗan zauna, a ɗan yi wasa, a ɗan tattauna, a ɗan shakata. To, ka san ita rayuwa daman ka girmi wani, wani ya girme ka. So ba dole za ka koyi wasu al'amura da dama a gun jama'a, more especially wadda suka girme ka. Za su gaya ma yadda rayuwa take da, wadda kai shekarunka ba su kai nan ba. So za ka ji wannan tarihin kuma za ka ɗauki darasi da ƙalubale da yawa da yake ciki, da kuma gwama shi da wannan zamani da muka zo muka samu kanmu yanzu. Da da za ka san da ba haka yake ba, ko mu da muke da ɗan ƙananan shekaru mun san abubuwa yanzu sun cancanza da yawa. So za a baka tarihin da wadda shekarunka ba su kai ba, kai ma kuma za ka ji wadda ka sani da wadda baka sani ba. So sai ka gwama su ka samu abu.
Alhamdulillah, kaga kamar mu a nan Abuja dai, kamar yadda ka sani, ba kamar state ba ne. Definitely gaskiya mu mutane ne wanda Asabar da Ladi mun ɗauke shi ne ranar da muke nishaɗi, muke zuwa motsa jiki da dai sauransu. Mostly kamar yau a ce ranar Asabar, na tashi ƙarfe 7 na safe, nakan yi ƙoƙari ne in je jogging tukunna. Daga nan kuma ni mutum ne masoyin badminton, so zan ɗauki wannan racket ɗina in fita wasa. Ba zan dawo ba sai wuraren kamar 11 kafin in koma gida in je in samu in ɗan yi wani abu. Kuma most of the people da inda Abuja ne, we like motsa jiki ba kamar yadda yake tunani.
Na bakin Bature, keeping fit aka ce ko?
Gaskiya ne. To gaskiya daga ɗaya daga cikin ranar Asabar haka muke yi. Ranar Ladi kuma, eh, lallai gaskiya ana fita, most especially kamar mu Hausawa, aka samu makwabtanmu sun ɗan tafi coci da sauransu. Mu kuma insha Allah mu mukan sake zuwa mu ɗan fita mu ɗan sake ba da fi, saboda wannan ranaku biyun su ne ranaku da muke samu mu ɗan motsa jiki.
Huta. To, a Kana da wani abu ko kuma maybe 'yan mata kake zuwa ya ɗan ƙara maka, ka ga 'yan matanka ko budurwarka wacce shi da ba mu sani ba, ko maybe ka ɗauke ta, ko kai ka fita ka je sinima, ka je ko buga ƙwallo, yanda ka ce, dan na ga alamun kana son motsa jiki.
Kwarai, kin yi maganan 'yan mata da sauransu, duk da dai ba ki ƙari ba, amma a yanzu kam gaskiya ba su ba ne a gabanmu. Duk da dai kowa ya sayar da yanayin da ƙasa take ciki, mu mutane ne wanda an za mu je, za mu je don mu ƙara ne, ba mu da lokacin wayannan abubuwan da kike tunani.
Ni dai ranar Asabar da Lahadi su ne ranakun ziyara na, tunda mu ma'aikatan gwamnati ne, ko ba haka ba? Daga Litinin har zuwa Juma'a shine ranakun aiki, wanda alal haƙiƙa ba lokaci ne da mutum yake da dama na ya je ziyara ko na ya je kasuwa ko na ya yi wani abu ba. To ranar Asabar da Lahadi su ne yawanci ranakun da gaskiya ni musamman nake ziyara a cikinsu. Nakan ma fita a wajen Abuja don ina da mutane a waje, nakan je ziyara wuri ɗaya biyu. Sannan kuma abu na biyu, nakan yi amfani da daman.